Fitattun Mako.
Fitattun Mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman masu hikimomi da basira da hazaƙa.
Ku shirya tsaf domin shiga cikin duniyar basira, hikima da nishaɗi.
Fitattun Mako.
Fitattun Mako, inda muke kawo muku fira da fitattun mutane da suka yi fice a harkokinsu.
Mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da masu fasaha da kuma waɗanda suka kafa tarihi ta hanyar abubuwan da suke yi.
Daga hikimomi zuwa sirrin nasara har zuwa labaran da baku taɓa ji ba a kowane mako tare da Ibrahim Muhammad
aka Wisdom.
Muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun Mako, asalin labari daga bakin gwaraza.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Fitattun Mako. Shirin Fitattun Mako shiri ne da ke tattaunawa da jarumai, mawaƙa da ma wasu mutane na musamman masu wata baiwa ta musamman. Kamar yadda aka saba, a daidai wannan lokaci mukan kawo muku shirin tare da baƙin namu waɗanda suka samu halarta a cikin shirin. Sunana Ibrahim Muhammad wanda ke gabatar da wannan shiri, kuma a yau ma muna tare da wani baƙo wanda da shi za mu tattauna a cikin wannan shiri. Sai ku biyo mu sau da ƙafa, kafaɗa da kafaɗa, domin jin yadda hirar tamu za ta kasance tare da baƙon namu.
Fitattun Mako.
Fitattun Mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman.
Muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun Mako, asalin labari daga bakin gwaraza.
Kada kuma ku manta, za ku iya gani da ji na wannan shirin idan kuka bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta kamar irin su TikTok, YouTube da dai sauransu. Kai tsaye za ku iya duba Ibrahim Wisdom TV da kuma S Radio Najeriya. Baƙo, muna maka barka da zuwa.
Barka da zuwa, Wisdom.
Yawwa, ya gajiya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Kamar yadda muka saba shirin, muna so mu ji cikakken suna da kuma tarihi. Sai ka fara bamu bayananka, mu ji tarihinka da kuma cikakken sunanka.
Eh, da farko dai kuna magana, ko in ce kana tare da Abdul Usman Gora, wanda aka fi sani da Jalil Gora. An haife ni a garin Kano, na yi primary school a Fandaudu Basic School da ke Hotoro, na yi secondary school a Progressive Science and Commercial College da ke Badawa, nan duk a cikin jihar Kano. A nan dai karatun ya tsaya, muka fara gwagwarmaya kuma na yau da gobe. Wannan shine takaitaccen tarihi.
To, kamar dai yadda aka saba, wannan shiri ne da muke tattaunawa da jarumai kuma muke samun wasu abubuwa na musamman daga gare su, musamman ma waɗanda suke wannan sana'a. Kai za mu so mu ji ta yaya ka fara wannan sana'a, kuma me ya ja hankalinka har ka shiga ko ka fara wannan sana'a?
Eh, harkar waƙa abu ne da zan iya ce maka tun ina yaro nake da sha'awa ko kuma nake da muradi na yi. Ka san duk abin da aka ce maka tun kana yaro, ko da in dai kana yaron kake son shi, to ko da ka girma, ko da kana da wata sana'ar da za ka yi, dole za ka sai ka tsoma kanka cikin wannan harkar. In dai Allah ya riga ya nufa za ka yi, to za ka zo ka ba da gudunmuwar da ka ga za ka iya bayarwa. So gaskiya harkar waƙa na shige ta ne tun ina yaro, ban mantawa tun ina primary. Tun ban mallaki hankalin kaina ba. In za a yi irin abu a makaranta haka na waƙe-waƙe, ina ɗaya daga cikin masu yi tun a wannan lokacin. Daga nan kuma abu na tafiya, na tafiya, na tafiya haka dai har na tsinci kaina a masana'antar waƙa a Kannywood.
Yawanci kamar yadda ka faɗa, za ka ga sha'awa ce take sa mutane su ji suna son su fara waƙa ko wani abu.
Ƙwarai kuwa.
Kai meye ya fi baka sha'awa ko ya fi burge ka ya ja hankalinka har ka ga kana so ka fara waƙa?
Abin da ya fi jan hankali na, na ɗauki farkon shiga na harkar waƙa, na ɗauke ta da abu guda ɗaya ne, shine wa'azi. Isar da saƙo. Ta yaya zan isar da saƙona? Ina da wani abu wanda ya kamata a ce al'umma su san ina da shi, ko kuma wani abu yana faruwa da mu a society da muke ciki. To ta yaya zan ba da gudunmawa ta? To sai na ga akwai yanayin da kowa ke iya ba da gudunmawa. Malamai za su hau mambari su yi wa'azi. Ko ba haka ba? Da dama dai. To amma ni sai na ɗauki a'a, to ni ta ina zan iya isarwa?
Sai na ɗauki harkar waƙa. In na harkar waƙa, gani nake idan na tura saƙon, idan ka ji, wani ya ji, koya ne ya ƙaru, ni na gama. To ka gani, wa'azi ni na ɗauke ta. Ban ɗauke ta wai ina da dole, as in like in ce wai na ɗauke ta kasuwanci ko wani abu. A wallahi daga shiga ta harkar waƙa ban ɗauke ta don na zama wani ko in samu kuɗi ba. Kawai na ɗauke ta ina tura saƙo ne ga wa'azi. Kawai abin da na yarda da shi kenan.
Amma akwai wasu abubuwa da yawa daban da za ka iya yi wanda za ka iya tura saƙo. Me yasa kai ka zaɓi waƙa?
Sha'awa, kamar yadda ka faɗa daga farko. Abu ne tun kana yaro kake da sha'awar shi. Sai kuma ka girma ka tashi, sai ka kana da abin da zaka iya ba da gudunmawa a kan shi. Sai ka fara da shi, sai ka tura saƙon. Ai kamar na maka misali da ce maka malamai suna iya miƙa saƙo ta hanyar wa'azi. Ka gane ai? Ni yanzu idan malami ya zo kan mambari ya ce maka, kai ka sani na sani zina haramun ce. Haka ne? Ka sani. Ni ma zan iya faɗan wannan kalma, zan iya faɗa maka, maybe malami zai ce maka zina haramun ce. Amma zan iya gaya maka illolin zina da take jawowa a cikin waƙa. Ka gane ai? In ka ji illolin, tana jawo talauci, tana waye, tana waye, tana waye, wataƙila in mai yi ne in ya ji waƙa, saboda muna amfani da abubuwan da suke tafiya a yanzu. Yanzu za ka ɗau matashi wanda ya mallaki hankalin kansa, yau a ce wani malami yana wa'azi, ba zai ji ba. Amma in waƙa ce an ɗan sa kiɗa, za ka same shi a wayarsa. Ka gane? Zai wahala ka samu a cikin matasanmu ko da 'yan matanmu, zai wahala ka samu wanda ya kasance cewa wai akwai wa'azin malamai a wayar shi, amma akwai waƙoƙi. To ka ga sai wai hanya ce wanda za ka isa. Ka gane ai? To ni kawai abin da na ɗauka kenan.
To yanzu wane irin waƙoƙi kake yi?
Faɗakarwa.
A'a, akwai waƙoƙi kala-kala, wani yana na siyasa, wani yana na soyayya. Kai wane iri kake?
Ni ban waƙar soyayya. In ka gane waƙar soyayya, kawai wacce nake so ne wa. Amma ni ban da ba na waƙar soyayya in kafa in je studio a yi kiɗa a yi waye kawai akan ina son ki, ina son ki, ba na yi. Kawai waƙoƙin da nake da faɗakarwa ne. Illolin abubuwa. In shaye-shaye ne yana da illa. In zina ce tana da illa. In sata ne yana da illa. Ka gane? To ni irin pattern ɗin da na ɗauka a waƙa kenan. Duk abin da na san zai cutar da al'umma a kusa ko a gaba, ko kuma wani abu da ya faru da ni a rayuwata wanda ban ji daɗin shi ba, ina iya nusar da al'umma akan shi. Ka fahimce ni? So ban waƙar soyayya gaskiya. Waƙoƙin faɗakarwa kawai nake yi. Eh, wa'azi nake ai, kamar yadda na faɗa daga farko. Ni ba zan taɓa janye magana ta kan wa'azi nake waƙa ba, waƙa wata wa'azi.
Nan gaba za ka maimaita mana ko ka raira mana waƙar taka mu ji wane wa'azi yake ɗauke da shi. Amma yanzu kafin nan, kamar yadda na faɗa, wani yana waƙar soyayya, wani ta siyasa, wani ta masu dangi, sarauta, waye da sauransu.
Sarauta dai haka. Na gane.
Kai a cikin irin waɗannan, kai wanne kai kake yi? Kana bin layi ɗaya ne a waƙa ko kuma kana taɓa ɓangare daban-daban?
Idan ta zo misali ta siyasa, aka same ni zan yi waƙar siyasa. In za a biya ni zan yi. Ka gane? In har za a biya zan yi. Amma in bata zo ba, ba a zo an same ni na yi ba, ba zan ba. Ko ta birthday ko ta aure, ai yanzu a waƙoƙi na akwai waƙoƙin aure, akwai na birthday, akwai na suna, akwai na siyasa, duka. Amma duk wanda ka ga na rera, to tabbas zuwa aka same ni aiki ne kaza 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 na yi. Amma ba zan yi ba in je in ɗauka na yi wa wani ɗan siyasa da ban san shi ba. Na ringa yawo hanya hanya ina neman gidansa da zan samu wani abu, ban yi ba, ba zan yi ba wallahi. Kawai abin da na yarda da shi kenan. Kawai in aka biya ni zan yi. Amma wacce nake yi fi sabilillahi, wacce kawai ra'ayina ne, shine akan magana ta farkon nan, wacce nake yi dan ra'ayin kaina don in wa'azantar.
Waƙoƙinka za su kai kimanin kamar guda?
Wallahi ba za su irgu ba.
Za su irgu.
Wallahi ba zan iya, in na ce maka zan irga su, aƙalla ƙasar zan iya ce maka za su yi 200. Daga fara waƙa ta zuwa yanzu zan yi 200.
To ka kai kamar shekara nawa kana waƙa?
Tab. Shekara nawa? Aƙalla a ƙasar yanzu ina ga zan kai shekara 8.
Shekara 8.
Shekara 8 ina waƙa.
Kuma ba ka iya ƙirga waƙoƙi nawa?
Wallahi ba zan iya irgawa ba. Ai yau da gobe.
Kamar za a iya cewa akwai wasu mawaƙa da suke tasiri a rayuwarka ta waƙa?
Akwai.
Kamar wa da waye?
Yawwa. Akwai wayanda ma asalin fara ma a tarihin Jalil ɗin ma su ne sila. Me su ne, su nake jin waƙoƙinsu.
Har suka fara tusa min sha'awar waƙa. Na farko akwai Ali Jita, na biyu akwai Tasi'u Unguwa Uku, na uku akwai Aminu Ala. Su kenan, bayan su ba wani mawaƙi kuma.
To akwai wani abu ko wani ilimi da kake samu ta sanadiyar jin waƙoƙinsu?
Sosai. In ka ɗauki waƙar Ali Jita, ina fuskantar wasu abubuwa da yawa na zamantakewar rayuwa. In ka ɗauki waƙar Tasi'u Unguwa Uku, ina iya kalaman Hausa da shi. Ka gane kalaman Hausa? Tsantsar kalmar Hausa. Ka gane? A saka a duhu. Ka gane? Kai Bahaushe ne amma an yaran kana ji. Amma sai ka yi bincike kafin ka san me ake nufi. So in ka ɗauki wannan, ina iya fahimta haka. Then in ka ɗauki Aminu Ala, shi gaba ɗaya waƙar shi ma ni wa'azi na ɗauke ta. Kaga dai yana waƙar sarauta, yana waƙar siyasa, haka zalika kuma yana ɗan taɓa faɗakarwa sosai. To ni wannan waƙoƙin shi ma duk abin da zaka ji waƙa ce dai ba harigido a ciki, ka gane? Ba wani hauma hauma, ba ka ji kiɗa yayi yawa kawai mutum yana waƙa bai ma san me yake faɗa ba. To ni babban tashin hankali na kenan. Babban tashin hankali na ya zama mutum yana waƙa amma bai ma san me yake faɗa ba a waƙarsa. Ka zo ka tsare shi ka tambaye shi me yake faɗa, ba zai iya gaya maka ba. Shine matsala ta ne.
Yanzu kai kamar misali, wace waƙa za ka ɗan raira mana a cikin waƙoƙin da kai ko kuma waƙoƙin da mutane suka san ka da su?
Eh, akwai, ni kan kowacce ma akwai waƙa ta rayuwa, akwai ta Naka Naka Ne, wacce nake cewa shi rabo naka naka ne, na waninka bai zama naka ba. Ka gane? Sai akwai kuma Rayuwa. Kar da ka yarda da kowa a duniya, yarda da Rabbi kawai yafi. Rayuwa da maciya amana gwar. Sai za ka dai ga san dai ka na manta, dan wannan waƙa ta kai shekara 4 yanzu haka, amma ina ji da ita. Eh.
Kamar me wannan waƙa ta Rayuwa take nuna?
Cin amana ta aka yi. Yasa na yi. An ci amana ta kai tsaye, cin amana ta aka yi. Rawa ka ji na cewa Bahaushe na cewa so so ne, amma san kai yafi. Dan a bayan can a baya na dai manta haka, gane? Ka gane, har a waƙar nake cewa nafsi nafsi al'umma, kowa kan shi yake dubawa. Ka gane, waƙar ta jima, shi sa na manta ta kaina. So waƙar dai har ga Allah an ci amana ta ne, shi sa na yi ta. Kawai kar ka yarda da kowa a rayuwa, ka yarda da Allah shi ke yi. Amma duk wanda ka ɗauka ka ɗauko shi, ka ce wai kai ka jawo shi jikinka, kana so ka mai da shi wani, to burinsa ya fi ka. Ba zai manta daga inda ka ɗauko shi ba. Burinsa shi kawai ya za a ya wuce ka. Ka gane ai?
Wane irin cin amana aka ma? Wataƙila ko da mai kallo da saurare zai ɗan samu wani ilimi, ko kuma kamar yadda ka faɗa ka yi waƙar ne saboda wataƙila a kiyaye ko a
Kawai kowa ya san wanda ya zauna da shi a rayuwa, abin da nake nufi kenan.
Wace irin waye ya ci amanar naka, namiji ne ko mace?
Wallahi Allah ai abin ya wuce kuwa. Ya wuce, abin labari ne mai tsayi, ya wuce gaskiya. Saboda in ka ce zaka tuna shi ma, ba mace bace, ni tun fil azal ban sabgar su. Gaskiya namiji ne. Dan ni in ka ga ma ni na fi duk abin da ya shafi soyayya soyayya bana ciki, na fita. To gaskiya namiji ne, like kana tare da shi yau da gobe, yau da gobe, duk wani sirrin ka na rayuwarka ya sani. Duk wani ci gaba da zaka samu kai zaka fito ka gaya mai. Amma kai fa ka mai da kanka wawa, kanka wawa kana gaya mai ba don wani abu. Maybe ni abin da na ɗauki abota, friendship, ko da da shawara zaka taimake ni.
Tabbas.
So ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, aka dawo, abu ne bai daɗi ba, don bai ƙare lafiya ba. Shi yasa na yi wannan waƙar. Gaskiya namiji ne ci amana ta. Kuma ba komai ba a wannan harkar waƙa shine don private rayuwa ta ni ban da matsala da kowa. Amma ƙalubalen da na fara fuskanta na rayuwa ta sai da na fara shigowa harkar nan shine.
Yawanci kamar yadda ka faɗa an ci amanar ka, waye, kana ta surutu. Yawanci akan samu irin wannan ciye-ciyen amana a cikin wannan masana'antar taku. Ko me yake yawan janyo wannan abubuwa?
Hassada. Hasada. Hasada ce. Ka san ita hasada mugun ciwo ce. So abin da na yadda, ita harkar waƙa ga matashi irina, ko kuma in ce ga magidanci, Duk wanda yake so ya fara waƙa ya zama yana da wata sana'a za ta riƙe shi, ba waƙa ba. Idan tela ne kai, ka riƙe telan. Idan shushana ne kai, riƙe ta. Kowa duk ƙanƙanta sana'ar da kake yi, in dai kana da ra'ayin waƙa, kar ka saki wannan sana'ar ka ce za ka fara waƙa. Ka bi gaibu. Ita waƙa sai kana da wata sana'a a gefe. In kana da wata sana'a a gefe, za ka ci moriyar waƙa, sannan kuma za ka iya shiga inda baka tunani. Kuma wannan albarkacin sana'a sai a tunanin waƙa ce ta kai ka, kuma wallahi albarkacin wannan sana'a ta ce da kake yi, baka sake ta ba. So matasanmu na yanzu, abin da yake wahalar da su a matsayinsu na mawaƙa, sai haƙuri, zan fito in faɗi gaskiya. Farko akwai abin da ake cewa packaging. Kaga wannan packaging ɗin ba ƙaramin illa ba ne. Ka kare mutuncin kanka yana da kyau, an sani, amma kar ka sake ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. So idan ya zama na cewa na fara waƙa, an fara sani na, ban da ko sisi ba, sai in ɗora kai na girman kai. Unguwa sai da face mask za ka shiga, saboda ka ce ga wane. Ka gane? To babban tashin hankalin a nan shine kai waƙar da kake yi, kayi suna, amma baka samun ko sisi a ciki. Ka fahimta? To ka shiga cikin matsala kenan. Kuma wannan sana'ar da ka ajiye a baya, da ita ta rufa maka asiri, ka yi duk abin da za ka yi. Alal misali, kana so ka duk inda za ka je a ganka abun hawa ko mota ce. To kuma ga shi kayi waƙar, kayi suna, kayi waye, kayi waye, ko babu mota, da za ka yi? Iri iri sai dai kulle kanka a ɗaki. In ba ka fara ban abokanai, aboki wani mai mota, aboki wani mai mota, to me amfani wannan? So abin da yake cutar mu gaskiya, hassada. Ba fariya zan maka ba, kuma ba zan magana ba. Ni da na fara waƙa ina sana'ata, kuma da na fara waƙa ban batta ba, ƙara riƙe ta ne gamgam. Dan so tari in na je yin sana'ata, in aka ce ina waƙa ba mamaki ake.
Me ya kawo ka?
Eh, me ya kawo ni? Ya ina waƙa zai zama ina wannan sana'a? Ka gane? So amma me ko su ko Jalil Jalil da ake ba, wallahi ba komai ne kai ni ba, sana'a ta wacce ta kawo ni. Ni waƙa ba ta kai ni ba. Alhamdulillah, na dan sanu inda na sanu. Ka gane? Amma sanin inda ya kamata in shiga ne mu'amala da mawaƙan, da waƙar ce take ba da kuɗin da zan shiga, wallahi ba za ta ba. Ba waƙar ba ce. So ni na raba biyu. Zaɓin Allah ne kawai nake so. Duk na riƙe su, kuma na riƙe waƙar, na riƙe wannan ɗin. Shine gaskiyar magana.
Tun da dai muna magana akan waƙa ne, ko za ka gaya mana ya kake yi wajen gabatar da waƙa? Misali, rubuta waƙa kake yi, ko rubuta ma ake, ko kuma kawai zuwa kake ka hau kan mic ka rera?
To, wannan tambayar taka ta rikita ni da yawa. Ka san me yasa?
A'a.
Duka ina yi.
Ah, duka uku.
Duka uku ina yi. Amma gaskiya waƙa ni ban cika rubuta ta ba, duk da dai ba wai burgewa ba ne ga mawaƙi ka ce baka rubutu, saboda rubutacciyar waƙa daban take. Ko a rerawa a faɗar ka, rubutacciya daban take. Ka gane? Ba burgewa wani ka yi wa mawaƙi magana ya ce maka wai ni ba na rubuta waƙa, wallahi shirme ne. Saboda ba kaskanci ba ne rubuta waƙar ai. Saboda ita rubutacciyar waƙa fa daban take. Ni a waƙa ta zan iya irga maka waƙoƙin da na rubuta. Wannan ce maka rubuta su ne, ko na yi typing ɗinsu a wayana haka. Kuma wallahi na fi jin daɗin su akan wa'anda kawai na je studio abin ya zo mun tashi ɗaya na kira kiɗa aka yi min kiɗa ne waƙa. So duka gaskiya ina yi, ina rubutawa, ina rera kayata, amma ban taɓa rubuta wani waƙa ba, kuma wani bai taɓa rubuta mun waƙa na hau ba. Wannan shine gaskiya.
To ya yanayin wahalan yake, bambancin wahala da wadda za ka rubuta ɗin da kuma wacce za ka zo kawai ka hau mic ka rera?
Wacce za ka rubuta a natse kake. Duk waƙar da za ka rubuta kana natse ne. Ka gane? Maybe abin da yake wahalar da mutane mawaƙa, wanda ba dole ba ne a waƙa, amma mun sa wa jikinmu dole ne, shine kafiya. Ka gane? Ba dole ba ne a waƙa fa, amma duk mawaƙi yanzu, mawaƙi in ya zo ba kafiya zaka ji an ce ai ba mawaƙi ba ne. Ma'anar ita ce kafiyar ai. Ka gane? To idan rubutacciyar waƙa ce, zaka same ta tiryan tiryan da kafiyarta tana sauka a hankali a hankali, more especially waƙa pattern irin namu na faɗakarwa. Ka gane? Shi kuma waƙar da take da zaka je kawai studio ka rera, zuwan maka za ta a wannan lokacin. Kana yi kana recording ɗin tana zuwa, kana yi kana recording. Idan ka ci sa'a shine wanda zaka bari recording ɗin washe gari da safe, in kai aikin ka dawo ka kunna ka je inda gyara ka gyara. To wannan kuma maybe sai kana da studio naka, in baka da shi ba za ka iya ba gaskiya.
Kamar yadda ka faɗa, yawanci ana samun cikas wajen rubutawa ko kuma a rairawa. Wani ma za ka ga idan ya fara ya tsaya, idea ya ƙare ko wani abu. Ya ake shawo kan matsalar irin wannan?
Ya zama kana da mashawarta. Mashawarta, ka gane? Idan na rubuta waƙa, in rubutacciya ce, ni ba na ɓoyewa. In mutum ya mun, zai mun. Akwai abokina, shi nake fara kafin na rera waƙa, shi nake gayawa. Ko na rera zan ce zo ka ji. Inda gyara zai ce mun, "Jalil, ka cire wannan gurin, bai kamata ba." Zan cire shi. Ko kuma nan gurin bai dace ba, ko bai yi ma'ana ba. Saboda duk iyayenka akwai wanda ya fi ka. Ka gane? Wallahi take a gurin zan cire. Zan ce me zan sa a wajen? Ka gane, ba rubuta min ba, na ce ba a rubuta min. Zai ce min ka sa kaza.
Gyara.
Ya ce ya gyara min gyara. To gaskiya ni gyara nake ɗauka. Ka gane? Duk waƙar da zan yi, ni akwai wanda nake abokina ne. Abokina ne, mawaƙi ne, Salahuddin Handa. In ka ji ana Espan da kenan. To ban ɓoyewa. Abokina ne. Amma duk wani abu na waƙa haka, in akwai gyara shi nake fara nuna, saboda na san gaba yake da ni a harkar.
Yawanci ka ce waƙoƙinka na faɗakarwa ne.
Eh.
To ko me kake so mutane su fahimta dangane da waƙoƙin naka da kake yi?
Zamantakewar rayuwa kowace iri ce, ta ma'aurata, inda ka zauna da mutum, kyautata mu'amalarka da mutane, sannan ka kyautata, ka tsarkake kanka, sannan ka kyautata mu'amalarka da Allah da ya halicce ka gabaki ɗaya. Ka san cewa kowace irin, kowane rayuwa kake yi, kira ɗaya zai maka ci. Ko ba zai shawara da kai ba. Lokaci kawai kake jira, kuma baka sani ba. Yau ne, yanzu ne, an jima ne, awa ɗaya za ka ƙara, gobe za ka rasu, ba ka da wata masaniya akan haka. To za ka gani duk waƙoƙi ina tunasar da mutane akan wannan lokacin. Wata rana duk babu, duk babu mu gabaki ɗaya. Ni da nake interview da kai, wata rana da wani zaka, ba ni ba ne, na tafi. Na fi yadda da wannan gaskiya.
Ya batu na iyali?
Ina da aure. Ina da aure, matata guda ɗaya. Dan ban jima da aure ba, wata 6 ba.
Misali da a ce yanzu ba ka yi aure ba, a cikin 'yan uwa abokanan aiki ko akwai wata wadda za ka iya wuce ita?
Eh. Abokan aiki kamar yaya?
Eh, a cikin abokanan aikin naku na masana'anta ko kuma na ɓangaren waƙa.
Kana so ka samu magana a baki. Babu.
Babu?
Babu wallahi.
Duk 'yan matan da suke zuwa su yi amshi, ku haɗu a yi fim a yi kaza.
Duka. Duk babu.
To wane irin kallo kake musu kenan? Tunda ka ce babu.
Kallon abokanan sana'a, abokanan neman kuɗi. Ka gane?
Wasu za ka ga ai duk da hakan za ka ga amma ana ɗan soyayya, musamman ma irin soyayya nan ta oga da yaro.
A'a, ba dai a guri na ba wani. Ni inda nake ma ni na hana soyayya. Inda nake jagoranta, a ce yau ni nake dukka suna ƙarƙashina, na hana soyayya. Sun sani. In kuma na kama ana yi duka kowa tafi. Babu gaskiya. Kamar yadda na gaya maka, ni fa tun daga farko soyayya ba burge ni take.
Yawanci za ka ga ana samun ƙalubale a cikin wannan masana'antar taku da yawa. Amma kafin mu ji ƙalubale, bari mu fara da nasarori. Wane irin nasarori ka samu a cikin wannan harka taka ta waƙa? Ka faɗi kana waƙa tun kusan shekara da shekaru, kuma ka yi waƙoƙi da yawa waɗanda baka ma san ko kuma ba za ka iya ƙayyade su ba.
Nasarar da na samu a waƙa shine mutunci. Ka gane? Duk inda na je za a mutunta ni. Ni ban samu nasarar kuɗi ba. Ka gane ai? Ban samu nasarar ta ban naira 5 ba da zan yi fariya da shi. Babu. Sai dai nasarar guda ɗaya ce, kamar da na gaya maka, mutunci. Yawwa. Saboda ni ban ɗora wa kaina wannan jarabar ba. Ni mawaƙi ne sa kaina, babu ruwana da wannan abu. Shi ne kawai nasara da na samu gaskiya a waƙa. Ƙalubale kan an same shi. Sosai.
Mu ji ƙalubalen.
Ƙalubale an samu tun daga gida. Saboda like duk wanda ya san a Kano dai, in ka san Gora family, family mu kenan, ka san su da sana'a. To a lokacin da na fara waƙa, ban mantuwa aka je aka sami iyayena, ai na watsar da wancan sana'ar na fara harkar waƙa, kiɗa da waƙa. Ka gane? Ha, kowa yake mamaki, har kwastomomin da nake mu'amala da su, aka dinga kiransu, duk aka janye jiki da ni gabaki ɗaya. Iyaye ba su hana ni ba. Babana bai taɓa cewa Abdul Jalil kar kai waƙa ba.
Bai hana ni ba. Aka ragowar duk wanda suke a matsayin iyaye na mata ba su taɓa cewa kar kai ba, ko kuma ba ka rashin tarbiyya ne zai sa ka yi, ko kuma wani abu, a'a. To amma ƙalubalen da na fuskanta na kasuwanci na ne, sai da na zamanta kamar ɗan ƙaramin mahaukaci. Ka gane? Inda nake samun kuɗi duk an toshe. Saboda sai za a ɗauki waya a kira ni aikin, za a ce ai ya daina aikin, waƙa yake yanzu. To ya za ka yi? Alhalin fa kai baka yi ba.
Me yasa kake ganin haka take yawan faruwa? Musamman za ka ga duk wani wanda ya ce zai yi waƙa ko abin da ya shafi waƙa, za ka tarar yakan samu irin wannan ƙalubalen da yawa, ko da ko waƙar kamar yadda kai ka faɗa ta ilmantarwa za ka yi ko faɗakarwa da sauransu.
Abin da nake so mutane su fahimta, su sani, mu ma fa 'ya'ya ne. Kuma iyaye ne suka haife mu kuma suka ba mu tarbiyya daidai gwargwado. Idan ka fito ka tsani wannan saboda yana waƙa, baka da hujja, baka kyamace shi ba, kai baka san me ɗanka yake wanda ba waƙa yake yi ba. Kowa kuma akwai ƙaddararsa a rayuwa. Ka gane? To idan muka ɗauki wannan kalmar ɗan kowa ɗan kowa ne, ita sana'a ce take da wani mugun baƙin jini. Ka san me yasa? Saboda ɗauka ake duk wanda yake yi ba shi da tarbiyya. Duk wanda ko ma a mata yanzu wacce ta wuce waƙa, za ka rasa mata kyamara ta yi fim, me ake ɗaukar ta? Mara tarbiyya. A society mu na Hausawa kenan. Ka gane? So idan muka cire wannan abun, za mu kai inda ba ma tunani. Iyaye su sani, in sun zage mu a matsayin su na dattijai, su ma suna da 'ya'ya kuma ba san me suke aikatawa ba. Mu din mu har yanzu ban yarda ni ba akan daidai nake ba ina waƙa. Wallahi ban yarda ba. Saboda har yanzu ba a kawo mun kundin tana ne mai waƙa ba. Ba batsa nake ba a ciki. Ka gane? Ƙarƙari ka ce kiɗa. Ka gane? To duk dai waɗannan abubuwan shi nake la'akari da su, nake ganin ni akan daidai nake.
Ɗazu ka ce harkar ce take da baƙin jini, kuma kamar mun riga mun sani, ko in ce kowa ma ya sani, wannan harka ce wadda take da farin jini a wajen al'umma. Za ka ga wasu suna tasowa daga wasu gurare ma suna zuwa don su yi harkar. Amma duk da haka kai ba mu san ko kana da dalilin ka da ya sa.
Ma'anar da nake maka a nan, tana da farin jini, tana da baƙin jini. To mu ɗauke shi a haka, a gurin manya malamai da suwaye take da baƙin jini, gani ake gaba ɗaya ba mai tarbiyya ne yake yi ba. A gurin samari da 'yan mata da wayanda suka san ya rayuwa take, sun san tana da farin jini kuma ana samun alheri daidai gwargwado. Wannan shi ne.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, shirin Fitattun Mako kenan yake zuwa muku a daidai wannan lokaci, wanda ni Ibrahim Muhammad ke jagoranta. Shirin Fitattun Mako dai, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke tattaunawa da jarumai, mawaƙa da ma wasu mutane na musamman wanda suke da wata baiwa ta musamman. Za mu ɗan dakata kaɗan, idan mun dawo shirin zai ci gaba.
Fitattun Mako.
Fitattun Mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman.
Muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun Mako, asalin labari daga bakin gwaraza.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Fitattun Mako wanda muke gabatar muku kai tsaye a daidai wannan lokaci, wanda ni Ibrahim Muhammad ke jagoranta. Kuma a yau muna tare da ɗaya daga cikin masu waƙa wanda yake nan jihar Kano, wanda aka fi sani da Jalil Gora, mai kamfanin Jalil Gora Production. Masha Allah, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Masha Allah, Jalil Gora, idan muka duba harkokin waƙa, tunda mun ɗan fi mai da hankali akan waƙa, musamman ita ce abin da kake yi, har kake da studio ko in ce kamfani na yin waƙa da sauransu. Idan aka duba al'amuran waƙoƙi a baya, yanzu abubuwa sun ɗan cancanza. Ko akwai wani ci gaba da aka samu a harkar waƙa fiye da da a yanzu?
Akwai. Akwai ci gaba na kayan aiki, ba dai na basira ba, sai dai kayan aiki. Ka gane? An samu ci gaba na kayan aiki. Saboda da za ka gani ai da me suke yi, ko mic ɗinsu ma za ka duba ka gani. Ka gane? Amma yanzu za ka gani akwai mic kala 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 kala, haka sound card za ka gani Speakers za ka gani, amma an samu ci gaba iya na kayan aiki ba, amma dai mawaƙan da sun fi basira. Yawwa, sun fi basira. Zan faɗa wa kowa wannan.
Me yasa?
Yawwa, saboda mawaƙan da irin su mawaƙa da suka yi tashi, su Misbahu Ahmad M Ahmad, su Abubakar Sani, irin su ina ba bayan can da nake maka ba, banda na nan kusa kusa sun fi basira akan na yanzu. Irin su, ya sunan shi ne wannan, Sadi Sidi Sharifai, kakan mawaƙa. To ba za ka haɗa waƙoƙinsu wanda mawaƙa ne suka ci zamani, kuma za mu suka yi amfani da wannan zamanin nasu. Ka gane? Za ka ga duk mawaƙi guda ɗaya in ya maka waƙa, duk da a wani lokacin an fi yin waƙa a sata a fim, in ya maka waƙa, duk ɗinka da waƙa, ka gane, mawaƙan da in suka sai ka san ta kuma ana ta fi kuma daɗi, saboda babu kiɗa sosai idan ta fim ce. Dan ba zan abin da ba zan iya ce maka da waƙar da ita ake kalla a fim. Yanzu ka ɗauko yau ka lissafin mawaƙan mu ne yanzu wanda zai zo ya zayyana maka waƙa, akwai, ba wai babu ba, akwai masu basira sosai, ban raina musu ba, amma ka ɗauko sa ka kalli waƙar mutum wanda zaka ce wai ka kalli waƙar nan har ka ƙirƙiri fim da shi, wanda a mawaƙan da kamar fa kamar yadda na ga maka misalin wa'annan aka an yi sanda, an yi waye, an yi waye, an yi waye, ga sun da dama.
To ko me yasa mawaƙan suke gujewa al'adu da wasu abubuwa na daɗin suke dawowa zamani?
Ni kaina ina wa kaina wannan tambaya, kuma ina jin haushin abun. Abun kuma yana burge ni. Ina jin haushin shi ba, amma yana burge ni.
Yana burge ka.
Ka gane? Abin da nake sani na yarda da shi shine idan kai Bahaushe ne, baka saka canja ba. Al'adar ka ta Bahaushe, iyayenka Hausawa, to no mata hau zaka tsallaka ka je wani abu. Yawanci ana yi ne don kuɗin a tafi international. Ka gane? Duniya ta sani. Ba wai a tsaya iya arewacin Najeriya ba ko kuma iya Afirka masu jin yaren Hausa. Shine ake yin musu. Ni abin da na fahimta kenan da su. Suna yi ne domin me? Su faɗaɗa abin. Ba wai don suna ƙin yaren ba. Yanzu ka ɗauki Ali Jita da maka misali yanzu. Ba wai don yana ƙin al'adar Hausawan ba, a'a, saboda duniya ta sani, ta san waye shi, ta san kuma irin talent ɗin shi. Kaga wannan abu ne mai kyau ai. Amma ina jin haushi fa. Ba wai ban jin haushi ba, amma dai ina son abu. Ba don wani abu, saboda ni Bahaushe ne cikakke. Kana ganin na yi ƙidan can, Bahaushe ne yawwa. Shi ne gaskiyar magana.
To misali, ko akwai wani hanya da za a bi wajen magance irin waɗannan abubuwa?
Hanyar da za a bi magance
irin barin al'adu da Hausa da yare na Hausa da wasu ɗabi'u na Hausawa na wanda suke da mahimmanci da karamci, ana tafiya na wasu waɗanda ba namu ba ne ba ma gaba ɗaya, kuma a zo a kawo mana su.
al'ada Akwai hanyar da Akwai hanyar da za a gyara. Wannan hanyar kuma ba kowa za su gyara ba, sai dai manya. Ka gane? Su manyan su za su gyara. Hanyar da suka bi suka manta da wannan al'adar tasu, ita za a dawo da su. Me a dawo kan gaɓar da ake yi tun da. Ka gane? A dawo asalin gargajiyar, sai a faɗaɗa shi, a kyautata shi, a ƙara zuba talent a kai sosai. Malam Bahaushe san eh shi ne Malam Bahaushe. Wannan shi ne kawai hanyar da za a gyara. Amma ƙaramin mawaƙi bai isa ya gyara ba, mu ƙananan mawaƙa ba mai isa mu gyara.
To idan haka ne, wata irin rawa waƙa take takawa wajen ilmantarwa da gyara halayya na jama'a?
Waƙa kala-kala ce, wacce kenan? Kowace irin waƙa?
Waƙa kamar yadda ka faɗa kala-kala ce, amma kamar yadda muka yi bayani ɗazu, akwai wasu waƙoƙin da ba namu ba ne, ba kuma al'adunmu ba ne ake kawo mana, amma kuma za ka ga matasanmu da sauransu sun riƙe suna ji. Akwai kuma wasu waƙoƙin da za ka ga tun na baya-baya tsofaffi da waye za su suna jin su, musamman idan yanzu za a yi wani abu wanda ana so babban mutum ya ji. Misali kamar wani program ko wani abu mai kama da haka, za ka ga ba zai taɓa yiwuwa a ɗauko waƙoƙinmu na yanzu a sa su ba, sai dai a sake ɗauko na bayan a sa. To ka ga wataƙila wannan na bayan suna da wani ilmantarwa ko wani faɗakarwa a cikinsu ne da yasa ake ɗauko su ake barin namu. Tun da yanzu mu kuma ana sake yin wasu, ko da yaushe za ka ji sababbin waƙoƙi ake yi. To ko akwai wata hanya da ya kamata a bi wajen yin ilmantarwa da faɗakarwa ta yadda jama'a za su amfana?
Hanya, akwai hanya mana.
Akwai hanya. Hanyoyi ma da dama. Kamar yadda ka faɗa, manya ne yanzu za ka kai wa mutum waƙa. Ka yi wa babba waƙa misali. Akwai wata hira da aka yi da a wanda aka yi da Tasi'u Unguwa Uku. Tuna maka hira. Wanda yake magana cewa salon da wane yake kai shi ya fara ƙirƙirarsa. Ba don komai ba, saboda za a yi wa wane waƙa sai a ga mai isa mutanen da suke zuwa ƙasar Shata, Ɗan Ƙwairo, su waye, ka gane? Mai isa yanzu babu irin wannan salon, ka gane? Sai ya ƙirƙiri wannan salon, har da salon ya zama silar cin abincin mutane da dama. Ka fahimta? To idan har za a iya samun irin wa'annan, a inganta salon, a ɗauko waƙoƙin mutanen mu na da wanda tsofaffin namu suke so, a kai musu su a ji, ka gane? In mu misali, a ce ni misali zan iya ɗaukar salon waƙar Oji, Shata, Ɗan Ƙwairo, ka gane? Ai haka ne waƙoƙin da dai wanda zaka samu duk wani dattijo ga yana jin su, bai gajiya da jin su. To ya sai zan ɗauke su in zama da su in musu kiɗa, amma na yi maganganu kwatankwacin, ko ban kai su ba, dan ba zan kai su ba, na yi kwatankwacin irin nasu, ka gane? Kaga an sami me? An sami gyara.
A matsayinka na
Farko abin da matasan mu suke yi, kamar maganar da ka faɗa, farko sai mun cire cewa wai jin waƙar Hausa ƙauyanci ne, ka gane? Saboda duk wayanda suke so su tafi international ɗin, duk daga haka ake farawa. Idan aka ji kana jin nanaye, kawai ɗan ƙauye ne ke. Ban mantawa, ina yaro, ni na tashi a cikin jari. Idan aka zo abokanai na, ya aka zo za a karɓi waƙa wayata, tun a lokacin Bluetooth za a tura waƙa, sai a ce ai ba za a karɓi wayar wannan ba, ɗan nanaye ne. Saboda ba taɓa jin waƙa turanci a wayata ba, dan ba zan sa ba, ban ji ba, dan kuma ban jin turancin ba, kawai saboda ba a gabana yake ba, ban ra'ayin shi. To sai matasan mu sun cire cewa yaran su a yi shi ƙauyenci ne, jin waƙar yaran su ma ƙauyenci ne, su dole sai mun cire wannan.
Harkar waƙa ko kuma abin da ya shafi waƙa abu ne da ya riga ya zama ruwan dare. Akwai wani ma wanda yake cewa a su ne ko kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke tallafawa 'yan siyasa ta hanyar waƙe da yabo da sauransu. Wannan abu ne wanda kowa ya riga ya sani. To amma ba mu sani ba ko gwamnatin ita kanta tana tallafawa abin da ya shafi waƙar.
Shi fa mawaƙi kamar kendir yake, ka gane? Za a kunna shi, in buƙata ta biya, in an gama haska abin da haska, za a hude shi, ka gane? Inda ka faɗa, waƙa tana da tasiri a siyasa, tana kai ɗan siyasa ga nasara. Amma da zarar ɗan siyasan nan ya hau, in dai ba wai manyan ka ba, bara ma in ji kawai kan tambaye ka kai ɗaya, tana taimakawa wanda suke taimakawa ita gwamnatin. Dan tunaninta idan ta ba da kuɗi domin mawaƙa ko kuma ta taimakawa mawaƙa ta wani ɓangaren, kuɗin yana ƙarasowa ga gurin ƙananan mawaƙa. Wannan ƙarya ce, yaudara ce. In kuma akwai wanda aka ce yau an yi wani empowerment na gwamnati a harkar waƙa har ya samu wani ₦5, sai ya fito ya kare ya ƙaryata magana ta. Amma ni gaskiya na faɗa. In ma da akwai gwamnati tana yi, ban sani ba. Maganar gaskiya kenan, ni ban sani ba.
To me yasa kake ganin kamar suke ƙin yi ɗin ko suke zaɓar wasu, musamman a gwamnati ai ba ta mutum ɗaya ba ce?
Dama take bayarwa gwamnati. Idan aka zo kai mata gwagwarmaya, ka gane? Sai ta ɗauki ɗaya daga cikin ku, ce ta ba shi matsayi ya jagorance ku gabaki ɗaya. Ruwansa ne ya adalci, ba ruwanta, ta riga ta bayar. Ita in ta yanke wannan abin ta wa ɗan uwanku, gani take ta gama sallamaka, kuma ba haka ba ne. Ya kamata a dinga bibiya, shin ɗan uwan nan naku me yake yi? Yakan kwatanta adalci ne ko kuma yakan kwatanta zalunci? Ya kamata haƙƙinta ne ita gwamnatin ta duba, saboda duk mulkin da babu, maybe ni na zaɓi gwamnatin take ci, ta ba wani ɗan uwana a cikin wannan masana'antar, ka gane? Sai ya ɓakanta mun na tenuwa, ba zan zaɓe shi ba, ba zan zaɓi wannan gwamnatin ba, saboda ni ban ji daɗin ta ba. Ya kamata gwamnati, shawarar da zan bayar a gurin ɗaya ne: idan gwamnati tana so ta taimaka wa mawaƙa, to idan ta ba da shugabanci ta dinga bibiya ya shugabanci yake tafiya, saboda duk abin da ta barbare ita ce sila. Shine gaskiya.
To kenan kuna da matsala da yanayin tafiyar shugabanci.
Ni ba mu da matsala da kowa. Ba da matsala da kowa wallahi.
Yanayin tafiyar da shugabancin, musamman ka faɗi cewa gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta.
Wataƙil wani zai ce to yanayin wataƙil tafiyar da shugabancin ne, wanda kuma yawanci akan samu irin haka, zaka ga wasu suna fitowa social media, musamman ma a nan Kano, za ka ga suna ta maganganu, an yi wa wani abu kaza, ba a yi masa kaza ba, wataƙil ma gwamnatin su suka yi mata wani ɗawainiya ko wani hidima, amma kuma ba a musu wasu abubuwa ba.
Wato Wisdom, Wisdom, Bature ma ya ce all fingers are not equal. Duk ɗan yatsun mu ba ɗaya suke ba. Ka gane? Ni na zaɓi gwamnati da take ci. Ka gane? A da, a gwamnatin baya, bara mu baka misali, ni ba zan ce ga abin da aka yi min ba. Kuma wallahi daga sama har ƙasa ni babu wanda ya bakanta mu. A wancan zamanin da ya wuce, gwamnatin da ta wuce, muna rajistar studio 7,000. Zamani ya zo yanzu muna yi 15,000, 20,000. Kaga wannan zamani sai in ce ba a yi mun ba, na san me ake yi. To mutane ya kamata su dinga yin uzuri. Ba komai ne gwamnati za ta yi maka ba. Ka gane? Ba komai gwamnati za ta yi maka ba. Ni ban da matsala da san su, kuma ban da matsala da mai jagorantar san su. Ka gane? In yana yin daidai shi ya sani, in ma baya daidai shi ya sani da yake jagora. In kuma mutane da ita mulki ai ba ka raba mutane da kaji na ce ba, in kai wani ba daidai ba za ka yi wani daidai. Ita mulki ko kai aka baka jagora, dole za ka faranta wani, za ka bakanta wani. To gaskiya ni a nawa tunanin yana faranta wasu kuma yana bakanta wasu, wanda kuma dole ne.
Akwai wasu ɗan wasu garuruwa da suke tasowa nan musamman saboda su shiga harkar fim ko harkar waƙa. Yawanci wasu daga cikinsu suna nuna cewar ku 'yan Kano idan suka zo kuna musu abin da ake cewa kantawaye ko kuma wani abu dai mai kama da haka, ko kuma ba kwa tarbar su kamar yadda suke tunani. Me yake janyo haka ne?
Kantawaye? Wannan tambayar taka ai ta rikita ni. Farko abin da nake so ka sani, ta kai mu 'yan Kano. Mu 'yan Kano muna musu kantawaye. Farko me yake fara wahalar da su? Cewa za su yi fim. Me amfanin hukumar tace fina-finai? Ai in zaki fim, can ya kamata ki fara zuwa kafin wani ya zo ya miki kantawaye. Ki je da iyayenki, ki cike fam, ki cikakken jaruma. Ba uban da zai miki kantawaye in kin yi wannan. Me yasa baki bi wannan hanyoyin ba? Ni masu kantawaye ma burge ni fa suke ba. Wala burge ni suke. To kin ƙi Allah, kin ƙi uwa, kin ƙi uba. Duk wacce ta fito daga wani garin ta ce an mata kantawaye, ba da izinin iyayenta ta fito ba. Dole kuwa a mata kantawaye. Inda izinin iyayen kike so ki fim, ki tarkato ki, tunda iyayen su sai da su ake fim ɗin ina, sai sun yadda, amincewa sun yadda. To ki taho da su Kano, ku je san su, ki faɗi abubuwan, ki sai fam, ki cike, ki komai, ki zama cikakkiyar jaruma, ki faɗi kamfanin da kike, kafin a miki kantawaye. Ka gane? To daman ka zo, kin zo from nowhere, kin zo na Kano, kin zo kin ga wata ƴar ƙaramar studio kin shiga, kin ce ke fim, mai studio ya cika ki da surutu, ni ne cameraman, ni ne director, ai Ali Nuhu ma ni sa shi, ka ji daƙi. Ai ƙarshen daƙiƙanci kenan. Ki ga mutum a jigace ya ce miki shi yasa Ali Nuhu a wancan fim ɗin. Kuma ke ki yadda, ya ce je ki kawo dubu kaza. Haka ba ake musu ba. Je ki kawo dubu kaza. Yanzu a nan ofis ɗin ban da mata? Akwai su. Babu wacce ban da lambar uwarta ko ubanta.
Nan da iya cewa duk wanda yake so ya shiga harkar taku ya kamata ya samu izini, Ya cika ƙa'ida.
Ya bi ƙa'ida. Ya cika ƙa'ida. Da uwa, uba, in babu su duka.
Amma yawanci wasu 'yan wasu garuruwa musamman suna ɗan ba da matsaltsalu haka da ake yawan samu a nan. Musamman ko da namiji ne, za ka ga wasu suna tasowa tun daga garin nasu su zo nan don su yi wannan abin saboda sha'awa ko so da dai sauransu. Amma kamar suna zargin kamar ku 'yan nan, musamman ku da kake da studio, kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda za a iya cewa kamar jagaba ne a cikin abubuwan, amma kamar ba kwa musu yadda ya kamata za a ce.
Halayya kowa da irin tashi. Amma duk wanda ya san jihar Kano ya san shakundumci. Ka gane? Shakundumci. Uwa ce gami da baba. Jihar Kano kowa ya zo tana tafiya da shi. Duk wanda ka ga ya zo Kano ya yi complain, to ya saba abu guda ɗaya. Shine ƙa'idar addinin musulunci. Shine kawai in ka zo za a taka maka birki a wannan gurin. Ka gane? To ko ina ka je, in dai ka zaka taka wannan aƙidar, to zaka shiga matsala kawai. Amma maganar cewa wai ana yi wa maza, ana wulaƙanta su ko wani waye, kai naka zo, wani zai zo, wani Cameraman ne, wani light ne, wani waye, duk daga wani gari. Za ka ga wani an ce Yobe, Adamawa, waye, kuma dai yana jihar Kano yana cin abinci. Ni ina gani yana wata tunanin gaskiya babu wannan a jihar Kano.
Madalla, mun kusa kawo ƙarshen tattaunawa tamu, amma kafin nan ba mu sani ba ko kana da wani albishir a kan wasu sababbin album ko wani sababbin aiki da za ka kawo wa masoya.
Eh, sai dai fim. Waƙa dai ana yi ne, amma akwai aikin da za mu fara yi kwanan nan wanda na san insha Allah zai nishaɗantar da al'umma, wanda duk masu bibiyan mu za su iya ganin tallan aikin ma ko kuma waƙar, wato Angon Binta. Eh, insha Allah muna nan. Sannan kuma akwai wani fim ɗin shi ma, akwai fim ɗin mu kuma da muke yi na abin nan, Mugun Zama, duk da na Amana Ɗaya Entertainment, ni ma yan member ne na ciki. Duk dai ga su nan za su ƙayatar sosai sosai insha Allah.
Me kake fatan cimma a harkar waƙa nan gaba?
A harkar waƙa cimma? To, gaskiya ni a harkar waƙa in cimma wani abu sai dai a harkar rayuwa ta dai na neman kuɗi. Saboda a harkar waƙa, to, kawai dai Allah ya sa mu cika da imani. Shine gaskiya ƙarshen abin da nake nema. Babu wani abin da nake fata a harkar waƙa in ban cika da imani.
Idan yau ka samu damar yin waƙa da wani mawaƙi, shahararren mawaƙi, da wa kake son yin waƙa tare?
A ina kenan? A Kano?
Ko a ina ma.
Shahararre. In yi da Ali Jita. Shi kaɗai ya isa.
Saboda me ka zaɓi shi ga mawaƙa daban-daban?
Farkon na gaya maka. Na ce yana ɗaya daga cikin wanda suka fara tusa min sha'awar waƙa. Shi ne kawai.
Tambaya ta kusan ƙarshe.
Eh.
Mawaƙa kuna da tasiri, musamman ɗazu ka yi magana cewa kana waƙar siyasa.
In an biya ni.
In an biya ka.
Eh.
To, daidai da tambayan ma kenan. Yawanci kukan yi wa mutum waƙa idan zai biya ku. Ko da kuwa wasu abubuwan da yake yi ana yi na gaske ne yana yi, wasu abubuwan kuma ba na gaske ba ne, ko kuma dai wasu abubuwa waɗanda ba a ji ba ko ba a gani ba a ƙasa. Za ku yi ta yabansa, ku yi ta ziga shi da sauransu, har ku kai ga wataƙil kun masa abin da ake cewa ku tura shi rami ko wani abu mai kama da haka. Ku sa mutane su so shi, ku yi amfani da damar da kuke da shi wajen sa mutane su so shi. Me yake janyo kuke yin wannan abubuwan ne?
Siyasa. Ai ita siyasa kenan. Ka gane?
To siyasa kawai sai a ce idan mutum ko da baya yin wasu abubuwa kawai sai a
Misali, ina zuwa. Ita siyasa ita tana daga alƙibla ne. Na yadda babu kyau, na yadda a matsayina na mawaƙi baka gina borehole ba in ce ka gina borehole a waƙa. Ka gane? Amma ni ban mantuwa da cewa biya na kai. Kaga ba zan yi waƙa don in zage ka ba. Ba zan yi waƙa don in kushe aikin ka ba. Sai dai kawai na ƙirƙira aikin. Wataƙila ma in ka ji wannan waƙar ko baka yi niyya ba ka yi, na ba da gudunmawa. Ka gane? Amma yanzu in ce ka yi makaranta, ka yi borehole, ka yi titi, ka yi waye duk a waƙa ta. Kuma baka yi ba. Ka gane? Ba zai yiwu a ce ka yi titi, ka yi waye kuma duk baka yi ba in zo in faɗa a waƙa in ce ka yi. Amma waƙar takan iya taimakawa idan na sa wa'innan abubuwan ta ƙara wa waƙar armashi, kuma wataƙila kai idan ka ji, ko kunya al'umma ka ji, ka fidda mu kunya ka yi. Saboda ai in dai siyasa ce sai ka koɗa mutum. Dole sai ka koɗa. Wannan shine, amma dai ana kuskure dai akan wannan ɓangaren, gaskiya na yadda zan ɗauka kuskure ne.
To kana ganin ya kamata mawaƙa na siyasa su na kamar kira ko jan hankali a kan
Babban abin da yake faruwa, Wisdom, dalilin da ya sa ma ni waƙar siyasa ba ta burge ni kenan. Na gaya maka sai an biya ni zan yi. Na ɗaya, idan da ciwo a guri, kai mai magani ne, abin da ya kamata shine kai da kai talla, ya zama cewa ka yi tallan mawaƙi ɗan siyasa har ya kai ga ci, in ya baƙanta wa al'umma, to ko da haƙƙinka ne ko ba a biya ka ba, ka fito ka yi ka nuna kuskuren da ya yi. Wallahi ka fita haƙƙin al'umma. Amma saboda zalunci irin na mutanenmu, mawaƙanmu na yanzu, al'umma suna da kuwa kuma kana waƙa kana yaban wannan mutanen. To ni wannan abin shi fi ɓata min rai. Ka gane? Idan har za a ce wai idan kai waƙar ka yabi mutum, in ya kuskure za ka fito ka nuna mai kuskuren shi domin ya gyara, duk za a samu wallahi masifa ta ragu.
Amma sai ka nuna mai akan daidai kake, yaushe masifa ta ragu? Ba ta ragu ba. Wannan kuskure ne. Ya kamata a ce mawaƙan masu yin waƙar siyasa su gyara. Ba don komai ba saboda suna da 'ya'ya. In sun rasu ba san yadda 'ya'yansu za su kasance ba. Duk abin da ka tara, duk abin da ka tara, ka sani in za ka mutu ka bar shi. Kuma ₦5 idan ka same ta, sai ka yi wa Allah bayani a inda ka samu. ₦5, to balle ce kana da miliyoyi, ya za ka yi? Shi ne gaskiya.
Daga ƙarshe, wace shawara za ka ba wa mawaƙa masu tasowa da kuma waɗanda ma suke so su fara, musamman kai ma kana da yara, kuma kullum akan samu sababbin fuskoki sukan shigowa, ko dai harkar fim ko waƙa, kai kana yi duka. Wace shawara za ka ba su, musamman ma mata da kuma mazan dai gaba ɗaya?
Mata in suna sha'awar shigowa, su tsaya.
Su tsaya.
Eh, su je su yi aure. Ya fi musu.
Saboda?
Kawai su je su yi aure. Mafitar su za su duba. Ka gane?
A wai wata za ta ga ko tana so ta zo ta zama celebrity ana a santa da sauransu, kuma ka ce ta tsaya.
Ai babban salantaka kina kicin a gidan mijinki. Shine babban salantaka. Namiji kuma kar ka shigo ka fara waƙa da sana'a.
Kai ɗaya ne daga cikin masu koyawa ko kuma masu ja gaba a yi, amma kana cewa kar su shigo, meye dalili?
Shawara ce fa ka tambaye ni. Wanda suke ciki ma ni yanzu wanda suke gurin suke ɓangaren gurina. Ka gane? Duk macen da ta fito za ta yi aure, wallahi wallahi tallahi sai na taya ta murna. Ka gane? Ba wai dan abin da take bashi da kyau, saboda na san duk abin da mace ta samu ba ta wuce gidan mijinta ba. Ka gane? Shine babu daɗi a shekarun mace ta kai 20 da wani abu, wata ta kai 30 tana wani yawon fim da waƙa. Sana'a ce, tawa ce, sana'a ta ce, amma bai kai gidan miji ba. Ka gane? Shine shawara ta ne su je su yi aure. Namiji kuma in kana da sha'awar shiga, ka shigo da sana'arka. In ka fara, kar ka ajiye wancan sana'ar taka har sai ka kai wani matakin da kake ganin zaka ka kafu. Sai ka ajiye wancan, ka san Allah ya riga ya ɗaukaka ka. Amma ka ajiye, in baka ba za ka yi 2-0. Kai baka samu a nan ba, baka samu a can ba. Shine gaskiyar magana.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu a wannan lokaci, a kuma wannan rana, wanda muka tattauna da Jalil Gora, ɗaya daga cikin masu sana'ar waƙa da fim da dai sauransu na jihar Kano, wanda ke zaune a Karawa. Jalil, muna godiya da kasancewa tare da
To Ibrahim Wisdom, na gode sosai.
To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fitattun Mako wanda muke gabatar muku a daidai wannan lokaci. Sunana Ibrahim Muhammad wanda ke gabatar da wannan shiri. Kuma kar ku manta, za ku iya ji da ganin wannan shiri idan kuka bibiye mu a shafukan sada zumunta kamar Ibrahim Wisdom TV da kuma S Radio Najeriya. Yanzu kan a madadin 'yan uwa abokanan aiki da suke tallafawa wajen kawo muku wannan shiri, musamman mai gayya mai aiki Malam Nasiru Suleiman Sale, da kuma wanda ya saba ɗaukar wannan shirin Rilwanu Zaki, da ma mai gabatarwa a daidai wannan lokaci wato Zara Isa. A madadin Abubakar Hafsan Darakto wanda ya taya mu gabatar da wannan shiri a wannan rana, da ma shi karan kansa baƙon namu. A madadin kowa da kowa, ni Ibrahim Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a sati na gaba domin jin da wa za mu tattauna. A huta lafiya.
Fitattun Mako.
Fitattun Mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman masu hikimomi da basira da hazaƙa.
Ku shirya tsaf domin shiga cikin duniyar basira, hikima da nishaɗi.
Fitattun Mako.
Fitattun Mako, inda muke kawo muku fira da fitattun mutane da suka yi fice a harkokinsu.
Mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da masu fasaha da kuma waɗanda suka kafa tarihi ta hanyar abubuwan da suke yi.
Daga hikimomi zuwa sirrin nasara har zuwa labaran da baku taɓa ji ba a kowane mako tare da Ibrahim Muhammad
aka Wisdom.
Muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun Mako, asalin labari daga bakin gwaraza.